Baba Suda, Sarkin Labari.
Wata ‘'yar Jos ce da ɗan jihar Kano suka ƙulla wata irin soyayya mai salon yawo a kasuwannin jihar Kano suna irin nasu kasuwancin.
Ni da saurayina, da Bata, da Bob Santa, da Sabon Gari.
Azumi ya fara karatowa, su kuma wasu samarin sun fara takalar faɗa.
Kai ni gab da satin nan ma ne, yanzu dai ma a taƙaice sati 2 rabona da in ji shi ma ya ji ni.
To duk da faɗan na samari su kuma ‘'yan matan sun ce yanzu lokaci ne na lallaɓe.
Ina lallaɓa shi ma saboda ina so ya yi min.
Wata uwar gida mai zafin zuciya da ta bi mai gidanta har ɗaki a kan gado yana tsaka da sharar bacci ta kuza mar ruwa ta fasashe, ta gwammace kiɗa da karatu. A hannu guda kuma, Sadiya Haruna fitacciyar mai al'amuran nan a shafukan sada zumunta, bayan ɗaurin watanni 6 babu zaɓin tara da bakinta ya ja mata, za kuma te zaman iyaka na shekara guda.
Ko da ta fito kenan, to kuma za ta koma ta sake zama na tsawon shekara 2.
Ku dakace mu ɗan kaɗan ba da yawa ba. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wanda mu ma za mu kamo tushen shirin da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta ce samar da makarantun koyar da kiwon lafiya shine babban abin da ta sanya a gaba domin tabbatar da ganin al'umma sun sami kulawar da ta dace. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM lokacin da ake kaddamar da taron shekara-shekara da ƙungiyar ma'aikatan jiya da unguwar Zoma take gabatarwa a nan Kano. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da su tallafa wasu iyalai da gidajensu ya ƙone sakamakon ibtila'in gobara. Wannan ya biyo bayan ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa Alhaji Sale Ahmad Marke ya gabatar a zaman majalisar. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Aisha Umar Muhammad za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda a cucin mazan wata bebi ya zazzago ta je jikin mudubin wata mota mai tinta tana gyarawa. Ashe shi kuma saurayin mai motar yana ciki yana kallanta.
To ‘yan mata sai a kiyaye, saƙon Hauwa Umar Tudun Wadaddan Kadi. Ta wallahi kun ga sai a daina a cuci, saƙon Mariya Lawan Faki. Amma fa gaskiya ‘yan mata an ji kunya, saƙon Nafi'u Hamisu Nafsu. Ya kamata in kun ga mota a gefe ku ankare, kada ku zo ku ji kunya, in ji Muhammad Tasu'u. Dama ai mata sai da kwalliya, in ji Umar Ubali. ‘Yan mata mai kallon mudubi, Allah ya kiyaye gaba, saƙon Maman Safna Rufik Sheka.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yanda wasu samari suka fara takalar faɗa da ‘yan matansu, saboda kawai sun ga wai azumi ya fara karatowa su samu hanyar guduwa tun yanzu, ba wai sai azumin ya zo da su fara faɗan ba irin yanda suke a baya a gane cewa salon guduwa ne, don haka sai suka fara yi tun yanzu. Wata mata ce ita nata saurayin tun a makon jiya ma ya fara takalar faɗan, kuma ta gano shi.
Kai ni gab da satin nan ma ne, yanzu dai ma a taƙaice sati 2 rabona da in ji shi ma ya ji ni.
In na kira shi ma sai ya kashe min waya.
To da yake dai ‘yan matan fa sun riga sun gane samarin, sai wata ta shaida wa jakadiya Khadija Abdulaziz cewa yanzu lokaci ne na lallaɓa ‘yan samarin ai ta faman haƙuri da su har zuwa lokacin da za su zara zaransu salin alin.
Ina lallaɓa shi ma saboda ina so ya yi min.
To samarin fa sun faɗa wa jakadiya Aisha Ibrahim Abdul cewa, wai ai su ma sun gane lallaɓan da ake musu wayan san a karɓi nasu ne sannan kuma a sake komawa a karɓi na wancan.
Kaga kenan su ma share tasa hanyar suke yi ta zauna lafiya ƙalautin yanzu kafin azumin ya zo dab. Don karma a ce saboda su karɓi kayan shan ruwan da toshin sallah suke sassautowar.
Abin da su fara ce mama da sun tambaye ka saboda raina hankali su ce wai kaya da su, alhalin kuma su suka yada ka yanzu da ke suna buƙatar wani abu a gurin ka. Ni daga zarar azumin ma zo ni gaskiya guduwa nake, dan layi na da mata suka sani da shi ma da yawa ni kashe lamban nake yi.
To, ’yan samari ashe dai kai ɗin ma hakan take, yawo kake wajen ’yan matan daban-daban, kaga ka zama zulwa jahaini babu alƙibla guda ɗaya. Wataƙila ma shi yasa wata uwa ta shaida wa jakadiya Aisha Aliyu Muhammad cewa, irin ku ko kun kai kayan toshin da shan ruwan ba sa so, ’yan a ɓata ruwa ne kawai ba ɗan a sha ba.
Dan sharholiya ne. Wannan zai iya lalata maka tarbiyyar 'ya'yanka.
Ba ki gani yanzu 'yan matan ko da gida ba sani ba suna zama waje?
Wannan rashin tarbiyya ne na 'yan mata da suke yaudarar iyaye.
To, uwar gida idan dai kin ga hakan wataƙila bakinsu ɗaya, ku kuma ’yan samari sai mu ce a daure a tsaya banda takalar faɗan, domin shi gudun ya kama da cin amanar soyayya. Ku kuma ’yan mata idan har samarin sun tsaya tokar a takura, a yi haƙuri da duk abin da ya samu, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a nan kuma wata ‘yar Jos ce wai ita Ummu Kulsumu ta zo Kano, suka ƙulla wata irin soyayya da ɗan Kanan mai salon yawo a kasuwannin jihar Kano suna irin nasu kasuwancin. Na tura wa ‘yan kasuwa alat ɗin bogi, inda a wannan karan kuma dubinsu ta cika bayan sun yi wa wani mai siyar da kayan cosmetic, liƙin ya tashi ‘yan bijilante suka kama.
Me kika yi aka kawo ki nan?
Fake alert. Mun je siyan kaya ne kawai muka mai fake alert.
Ke da waye kuka yi?
Ni da saurayina.
Waye koya miki yin fake alert?
Saurayina ne.
Da ina da ina kika je kika yi?
Sabon Gari.
Da ina kuma?
Da Bata da Bob Santa.
To, kwamandan ‘yan bijilante ɗin da suka yi wannan kamu, Adamu Abubakar fiya-fiya mai kashe ƙwari, ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi cewa da suka fara bibiyarsu sai suka gano ashe ma a Maidile suka tare.
Cikin yarda Allah muka kama su a unguwar Maidile. Ita macen ita muka kama, amma shi namijin ya gudu, kuma ta zo ta tabbatar mana su suka aikata. Za mu miƙa ta police station ɗin 'yan sanda.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, amin. To a nan kuma a yayin da fitacciyar mai yaɗa al'amuran nan a shafukan sada zumunta Sadiya Haruna, aka riga aka yi mata ɗaurin watanni 6 babu zaɓin tara bakinta ya ja mata. To a hannu guda kuma za ta yi zaman iyaka na shekara guda, ko da dai ita ma wata uwar gida mai zafin zuciya, da ta bi mai gidanta har ɗaki a kan gado yana tsaka da sharar bacci ta kuza marar ruwa ta fasashe, ta gwammace kiɗa da karatu. Jakada Abubakar Sabo ɗan matashin dattijo, ya abubuwan suke?
Matar Aisha Idris ta gurfana ne a kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana 4 ƙarƙashin alƙali Isa Rabi Kademi da tuhumar samar da mummunan rauni, kuma tun a baya da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun, Detective Aliyu Abidin Murtala, ya karanta mata kunshin tuhumar ta amsa, inda a wannan lokaci aka yi mata hukunci da ɗaurin watanni 3 ko zaɓin taron naira 20,000, sannan kuma za ta biya kuɗin ramkon magani naira 250,000 ga mijin nata, in kuma sun yi sulhu ne shi kenan. Ita kuwa Sadiya Haruna ɗaurin watanni 6 babu zaɓin biyan tara ta fuskanta, tare kuma da gargaɗinta kan cewa ko da ta fito sai ta yi shekara guda dindi bata tsokani wanda ya ƙara tata ba. Kan hakan ne kuma muka zanta da Baba Jibo, mai magana da yawun babbar kotun jiha.
Ba tare da ta faɗi wani bakar magana ko ɓatanci ko ta yi making comment akan kuma wannan kes da aka kammala ba har tsawon shekara guda. Idan har ta aikata, ko da ta fito kenan, to kuma za ta koma ta sake zama na tsawon shekara 2.
Kowa ya daka ta bado, to fa tabbas ruwa zai ja shi. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To Abubakar, Ai dama ka san tsohuwar kwastoma ce ta taɓa zaman ɗaurin talala a baya, har ma ta je makaranta aka ce wai ta koyi hadisai ta zama malama. Tabɗijan, sannu malama da ayyuka a shafukan sada zumunta. Kuma ita ma Zainab Bakori tana kan layin na shafukan sada zumunta, amma fa sai dai ita na ta ɓangaren ya bambanta da naki, domin ita me ya fi ɗaukar hankali a shafukan kawai take kawo mana.
Yadda 'yan Senegal ke ci gaba da murnar lashe gasar cin kofin Afirka na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta. A daren jiya ne Senegal ta lashe gasar AFCON bayan da ta doke ƙasar Masar a wasan ƙarshe, inda aka yi wasa mai zafi na wurin awa 3. Daga ƙarshe aka yi bugun daga kai sai mai tsaron raga. Labarinmu na gaba kuma shine wanda Sarkin Daura ya ce ba kuɗi Amaechi ya bashi ba, kishin masarautar Daura da yake da shi yasa na naɗa shi sarautar ɗan amanan Daura, saboda mu a masarautar Daura muna karrama duk wanda ya cancanta ne, ba don kuɗi muke abubuwanmu ba. Mutane na ta wallafa labarin a shafukansu suna cewa haka ne, ko ba komai ya ba Daura University of Transport, ya kuma yi titin jirgin ƙasa. Wasu kuma na cewa ko me za a ce, mu dai mun san gaskiya. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To yanzu kuma sai ƙasar Indiya, inda fitacciyar mawaƙiyar nan Lata Mangeshkar ta mutu aka ƙona. Bayan ta fara waƙa tun tana ‘'yar shekara 13 ta kuma kwashe shekaru har 70 tana ta yi. Jakadiya Nafisa Ahmad tana da rahoton.
Dattijuwa Lata Mangeshkar, wadda ta bada gudunmawa a masana'antar mawaƙa ta Indiya da kuma Bollywood, har ma ake kiranta da sarauniyar mawaƙa. Ta yi waƙoƙi da yaruka sama da 36 na ƙasar Indiya, kuma ta karɓi lambobin girmamawa da dama, ciki har da wanda gwamnatin Indiya ta bata, wanda ake bawa farar hula mafi daraja. Daga cikin tsofaffin waƙoƙinta sun haɗar da Mother India, daga cikin sababbin kuma akwai Dil To Pagal Hai. Mawaƙiya Lata ta yi waƙoƙi sama da 36,000 a lokacin da take raye. A ranar 8 ga watan Janairu, mawaƙiya Lata ta kamu da cutar corona. A ranar 6 ga watan Fabrairu kuma ta mutu, tana da shekaru 92. Gwamnatin ƙasar Indiya ta sa a kwantar da tutar ƙasar domin girmamawa gare ta. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To ita ma dai makarantar Alu English Academy da ke Zurot tana gayyatar waɗanda suka biya kuɗin makaranta domin koyon yin magana da rubutu tun daga farko a harshen Turanci ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, zuwa tantancewa a ranar Lahadi ta sama 13 ga wannan wata da muke ciki na Fabrairu da ƙarfe 10 na safe. A tantance kowa a bashi ajin da ya dace da shi da kuma ranar da ta dace. Kowa sai ya je da rasiti, kuma har yanzu ana ɗiban ɗaliban sabon zango. Kar a manta akwai ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau da yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. A hanzarta a je kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu a sefam ɗin na makarantar English Alu Academy da ke kan titin zuwa gidan zu a kan ₦500 kacal. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe. Don ƙarin bayani sai a kira lambar waya 09092822329, sai an je suna jira. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Abubakar Sabo, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.